A duniya idan ina da masoyi.
Fitacciya kuma daɗaɗɗiyar jaruma a cikin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Rukayya Dawayya, ta amsa wasu tambayoyi na musamman a yayin da gidan jarida na BBC Hausa ya kai mata ziyara a cikin wannan shirin mai suna Daga Bakin Mai Ita.
Fare da kyan siffarta kamar fure idan ina kallon.
Daga cikin tambayoyin da aka yi wa jarumar, an tambaye ta shin wane ne saurayin da ta taɓa yi a Kannywood, inda ta ba da amsa da cewa shine Musbahu M Ahmad, wato dai fitaccen tsohon mawaƙin nan.
Kada ku ce ina yawan kuɗata ko ba soyayya.
Musbahu M Ahmad dai shine mawaƙin da ya yi waƙar da har yau ake wa jaruma Rukayya laƙabi da ita a sakamakon hawa waƙar da ta yi, wato Dawayya, inda idan akwai tsofaffin masu kallon fina-finan Hausa za su iya tunawa da wannan waƙa ta Musbahu M Ahmad da yake cewa a hayye dawo dawayya, a hayye dawo dawayya. Bari dai yanzu mu ji zafafan tambayoyin da kuma irin amsoshin da Rukayyan ta bayar.
Wayo masoyi ka tafi ka bar ni, ya zan yi ni da raina.
Wane ne saurayinki a Kannywood?
A'a, ni yanzu ba da saurayi a Kannywood.
Ko a baya baki taɓa yi ba?
A baya na yi Misbah M Ahmed, shi kaɗai ne taɓa yi saurayina.
Kina da wata ɓoyayyiyar baiwa?
Eh to, tunda ta zama ɓoyayya kawai abu ta ɓoyayyar.
Wataƙila kin iya waƙa.
Ina taɓawa gaskiya.
Ɗan rera mana.
To ai waƙa ci sai a hankali. Dan na daɗe ban yi ba, kin san kuma ita waƙa ka daɗe ba ka yi ba shikenan.
Da chatin da kiran waya, wanne kika fi so?
To gaskiya na fi son chatting sometimes.
Me kike fara yi idan kika tashi daga bacci?
Daga na tashi daga bacci ina fitowa, gidana yana da faɗi, ina fitowa inda fulawoyi suke in zauna. Ina azkar a gurin, kuma a nan nake shan tea, a nan nake breakfast.
Waye saurayinki na farko a duniya?
Saurayina na farko a rayuwa wani Balarabe ne. Saboda sanda na ɗan fara tashi ba a Najeriya nake ba, ina Saudi Arabia. To wani Balarabe na fara yi saurayina, sunan shi Faisal.
Wace karin magana kika fi so?
Kaman irin kaman sana'a goma maganin mai gasa. Ina son wannan kalmar.
Wace ƙarya kika taɓa yi da ke baki dariya har yanzu?
So a lokacin babu handset a hannun mutane, farko farkon da aka fara yin wayan hannu. Na je Saudi na da a Saudi akwai waya, akwai wata waya Turaya. A nan akwai ta a lokacin ta zama kamar akwai ta a gurare, amma ba kowa ke riƙe ta ba ne, tana da tsada sosai. Sai na sai ta robar ta a Saudi. Da na zo Najeriya sai nake ce ma mutane, nake cewa wannan ta gaske ce. Akwai lokacin da na sa wata ƙawata ta taso tun daga Darmanawa ta taho da kafa, ni kuma ina Court Road, ta zo har gidanmu ta same ni, ta zo ne saboda za ta buga babanta waya, ya yi tafiya da wannan wayan. Na ce mata ba batir, ai caji ya ɗauke ka. Ne ta mata ƙarya. So sai har yanzu ita bata san ta ƙarya ba ce wannan wayan.
Tsakanin alale da ƙosai, wanne kika fi so?
Ƙosai.
Zoɓo da kunun aya fa?
Kunun aya.
Da wane suna ƙawayenki ke kiranki?
Yanzu suna kirana da Maman Teku.
Shara da wanke-wanke, wanne kika fi son yi?
Gara na yi shara.
Wace ce babbar ƙawarki a Kannywood?
To gaskiya ni ban da wata babbar ƙawa a Kannywood, kawai dai ina da ƙawaye abokan mutunci. To gaskiya a rana wani lokaci ina samun DM kamar 50 ma 100 ne wani post ɗin. So amma dai bana iya ba kowa ansa gaskiya.
Yaushe za ki sake aure?
Insha Allah wannan ba da daɗewa ba.
Shekarar ki nawa?
An haife ni da 17 October 1985, yanzu ina shekara 34.
Yare nawa kike ji?
Eh, ina iya magana da yare guda uku zuwa huɗu. Ina magana da Hausa, ina magana da Larabci, ina magana da Turanci, kuma ina magana da Fulatanci kaɗan kaɗan.
Ɗan taɓa Larabci mu ji.
Wallahi ana ahubbakum ya habaib.
In kare ta akan ta na zamo.
To Hajiya Rukayya Dawayya, da fatan Allah ya bada sa'a kuma ya kawo miji na gari, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Rasa ta zana mace in babu numfashinta.